Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Zara wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Fashewa ta yi da kuka tare da tsugunnawa a ƙasa, tuni hawaye suka fara aikinsu, zuciyarta na harbawa da sauri tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Wani ɗaci na zagaye ilahirin bakinta, bata san me za ta kira wannan rana ba, baƙar rana ko ko ranar kaico. Ta sani ta saɓa wa iyayenta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a dalilin ƙaunar da take yi masa, ba iyayenta kaɗai ba. Hatta mahaliccinta ta saɓa masa. Ta aikata laifin da ta tabbata iyayenta za su yi nesa da ita idan ƙwan ya fashe warinsa ya turnike su. Ji ta yi numfashinta na ta fita da ƙyar, ba ta jin za ta iya motsawa ko kaɗan. Al'amarin da ya sake raunata jikinta kuwa na da nasaba da tuno kuskuren da ta aikata. Rufe idanuwanta ta yi gamgam, take komai da yawa kana tsakaninsu ya soma dawo mata sabo dal, tamkar yanzu ne komai yake gudana. A ranar 22 ga watan Mayu da yammacin wata sakaliya suka yi waya da Abdul akan zai kai ta ta gaida mahaifiyarsa. Zumuɗi ya sa ta ta shirya tun kafin lokacin yayi, inda ta iske shi a layin su Fahima kamar yadda suka saba haɗuwa. Kasancewar mahaifiyarsa ba ta tare da su, ta yi wani auren tun bayan rasuwar mahaifinsu. Tsananin ƙaunar take yi masa ta lulluɓe komai. Ji take duk wani umarni nasa za ta iya bi ba tare ta ƙetare ba. Hakan ne ya sa sanda ya zo mata da batun zuwa gaida mahaifiyar tasa, ta share komai ta yi gaban kanta ta aminta da shawarar zuciyarta ta biya Rima a sha kiɗa. Kai tsaye wata unguwa suka nufa, wani ɗan matsakaicin gida ne. Dattijuwar mace ce da aƙalla ba za ta haura shekaru 40 ba. Cike da girmamawa suka gaisa, ya gabatar da ita ga matar. Sai da suka kwashe tsawon awa 2 kafin suka nufi komawa. Matar ta yi mata shatar ta arziki kafin suka baro gidan, wanda daga nan ne wata kaddara ta giftawa rayuwarta duk da bata ɗauke ta a komai ba, kasancewar tana ganin ai ita ɗin tasa ce kuma gab take da zama tasa har abada, tunda dai ta san sun yi wa junansu alƙawarin mallakar juna. Wannan ya sa san da ya nemi ta nuna masa tsantsar san da take yi masa ta hanyar amincewa da shi ya kusance ta, ta kauda dukkan wani tunani ta bi gurguwar hudubobin da yake ɗora ta a kai, ta bayar da kai. Tuni kuma ya samu abin da yake so ɗin. Nan ya sake kalailaye ta da wasu banzayen kalamai waɗanda suka sa ta manta da cewa ta ci amanar iyayenta ta kuma saɓa wa mahaliccinta. Amma sai gashi a yau ya jefa ta cikin halin ha'ula'i, ya jefa ta a tsaka mai wuya ta yadda ta gaza tantance a wace duniya take. Numfashinta ne ya yi nasarar barin gangar jikinta wanda ya yi daidai da faɗowar Husna ɗakin. Jin shirin na yayarta don sun yi za su je gidan su Fahima. Kwance ta same ta nan take hankalinta ya tashi, ta shiga jijjiga ta da kiran sunanta. Abin da ya ankarar da jama'ar gidan kenan suka shigo ɗakin hankali ya tashi. Duk wani taimako da suka yi mata wajen ganin numfashinta ya dawo abin ya ci tura. Wannan yasa aka dangana da ita ga asibiti. Sai dai hankalin Umma da Husna ya kai ƙololuwar tashi bisa cin karo da suka yi da wasiƙar da ke yashi a ƙasa kusa da ita. Tun Umma da ke karantawa na ganin rubutun sosai har ya kasance ta soma ganin dishi-dishi, tuni kuma kafafuwanta suka gaza ɗaukar nauyin gangar jikinta. A hankali ta zame ta zauna da bas akan kujera, idanunta na sulalar da ruwan hawaye. A daidai nan ne Husna ta ɗauki takardar ta soma biya saƙon da yake ciki. Assalam, Zara, ina mai baki haƙuri, sannan ki bawa iyayenki haƙuri. Ba zan iya zuwa na gana da su ba, saboda ni a yanzu babu aure a tsarina. Haka zalika iyayena ba za su aurar da ni a yanzu ba, saboda ina kan gaba ta karatu ne da neman abin yi. Ki yi haƙuri abin da ya faru tsakaninmu da ke na sanin juna. Alal haƙiƙa shi ya sake karyar da zuciyata, domin ni kan bana jin zan iya auren wacce za ta zo min gida a matsayin bazawara, duk da cewa ni ne na santa a matsayin ɗiya mace. Amma dai duk tsiya ba a taɓa sauyawa tuwo suna. Idan kin samu wanda zai iya auren ki, ki yi auren ki Zara. Soyayyar ki ba ta cikin zuciyata a yanzu. Na yi iya ƙoƙari na na fahimtar da zuciyata haka, amma ta kasa karɓar ki a karo na biyu. Ko da yaushe ina hangen tarayyar mu da ke, wannan kuma ke sake rusa ginin tubalin soyayyar ki da ke zuciyata. Bisalam. Tuni Husna ta soma jifa da dukkan abin da ke kusa da ita, tana kiran sunansa tare da tsine masa babu adadi. Anwar da shine ya jagoranci zuwansa asibiti, hankali a tashe yake kallon fuskokinsu. Shigowarsa kenan gidan.
Don sanar da su halin da 'yar uwar tasa ke ciki da kuma ɗaukar su ya kai su can. Takardar da ke yashi a ƙasa ya ɗauka ya soma karantawa, take idanuwansa suka soma canza launi, jijiyoyin kansa suka firfito, tsananin tashin hankali ya shige shi ainin. Daidai nan Abba ya yi wa gidan sallama, ba na so kowa ya nuna alamun tashin hankali, mu rufe wannan ibtila'in gudun ciwon mahaifinku. Cewar Umma tana ƙoƙarin kawar da damuwar da ta shiga tare da nufin ficewa daga ɗakin. Husna kan babu abin da take yi sai kuka, yayin da Anwar yake jin ina ma zai iya ido huɗu da Abdul, da sai ya ci ubansa. Ya nuna masa cewa shayi ba iya ruwa ba ne kawai. Sanda zuwa malam, cewar Umma tana sake ƙoƙarin kawar da damuwar da ke son sake shimfiɗuwa a saman fuskarta. Yawwa, sanda gida, ya yaran, lafiya lau alhamdulillah, ta bashi amsa tana shigewa uwar ɗaka. Ta ɗauki tsawon mintuna kafin ta ji motsin shigowarsa cikin ɗakin, da sauri ta share hawayen da ke malale a saman kuncinta. Sai dai aikin gama ya riga da ya kammala, don tuni malam ya yi ido biyu da ruwan hawayen, take ya ji yanayin jikinsa ya soma sauyawa. Kuka kuma umman su Zara, me ke faruwa haka? Murmushin dole ta kakalo tare da yafawa fuskar ta sannan ta ce, kuka kuma malam, sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Ƙwarai da gaske, domin abin da idanuna suka gano min kenan a iya sani na da ke. Na ɗauki tsawon shekaru ban ga zubar hawayenki ba tun bayan rasuwar su inna, sai yau dole ne kuma in tambaye ki. Domin hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ji dalili. Ni fa ba kuka nake yi ba, idona ne kawai ke min ciwo. Ta yi maganar cike da son basarwa. Kin tabbata? Sosai ma, ta bashi amsa. To shikenan, Allah ya sauwaƙe, ta amsa da amin. Ya ɗan numfasa kafin ya furta, ina yaran ne? Suna ciki, ta bashi amsa a taƙaice. Kawo min abinci to, ya ce da ita. Babu musu ko ta miƙe ta fice da nufin aiwatar da abin da ya ce. Shi dai kallonta kawai yake yana nazarinta don bai gamsu da maganar da ta yi masa ba cewar idonta nake ciwo. Tabbas yana jin cewa akwai abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Sai dai tana son ɓoye masa ne, wataƙila don gudun ɓacin ransa ko kuma tashin hankali. Har ta shigo ta ajiye masa kayan abincin a gabansa yana tunani, wanda sai da ta ankarar da shi cewa ga abincin nan. Sai da ta ga ya fara ci ta zare jikinta ta yi ɗakin su Husna. Husna na zaune inda ta tafi ta barta, haka ma Anwar, sai dai shi yana zaune daga gefen bakin gadon yana ta juya takardar da ke hannunsa. Ki shirya ya kai ki asibitin ki zauna a wajenta. Dukkan abin da ake ciki ki kira ni ki faɗa min. To Umma, cewar Husna tana miƙewa tare da zarar hijabinta. Ku tuna ba na so abbanku ya san abin da ke faruwa. Insha Allahu, suka faɗa suna masu barin ɗakin, yayin da ita ma ta juya wa ɗakin baya. Sai dai kash sun yi makuwa domin Anwar da zai fita ya ajiye takardar akan saman durowar madubi. A can asibiti kuwa cikin ikon Allah numfashinta ya daidaita, nan aka jona mata ƙarin ruwa tare da zuƙulƙula mata wasu allurori, ciki kuwa har da allurar da ta taimaka mata wajen samun hutu. Idan babu damuwa ina son magana da wani makusancinta sosai kamar dai mijinta ko mahaifinta ko kuma mahaifiya, cewar likita yana kallon su Anwar. Anwar ne ya taso yana kallon likitan cikin yanayi na damuwa ya ce, ni yayanta ne kuma za ka iya faɗa min komai domin iyayen namu ba za su samu damar ganawa da kai ba. Alright, biyo ni office, yayi maganar yana tafiya. Ki kula da ita, bar na je na dawo. Husna ta amsa da to, yayin da shi kuma ya bi bayan likita. Kamar yadda Anwar ya ga likitan yayi, wato ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, shi ma sai ya aikata hakan yana mai sake mara wa likitan baya. Ko da ya shiga, tuni har ya iske likitan ya samu kujera ya zauna. Nan take likitan ya bawa Anwar izinin zama akan kujerar da ke kallonsa. Ba tare da musu ba, Anwar ya yi wa mazaunansa matsuguni akan saman kujerar, yana duban likitan da ya ɗauko wasu takardu guda biyu yana sake bin su da kallo. Gilashin da ke manne saman fuskarsa ya zare, ya sake saita zamansa ya duba Anwar ya ce, "Congratulations yaya, ƙanwarka na da juna biyu na tsawon watanni 3, sai dai kuma tana da hawan jini wanda shine ya assasa mata yanke jiki ta faɗi. Muddin ba a yi wa tufkar hanci ba, hakan zai iya haddasa mata damuwa kuma ba a son hawan jini ga mace mai juna biyu." Tunda likita ya soma magana, Anwar ya tsinci kansa cikin wata duniyar. Fargaba da tashin hankali suka cika zuciyarsa, ta ina zai fara da wannan al'amari, ta ina zai iya sanar da iyayensa cewa Zara na ɗauke da ciki na watanni 3. Wani gumi ne ke ta tsatsafowa a saman goshinsa. Ya dai babban yaya, ya na ga baka farin ciki da wannan daddaɗan labarin, ya kamata a yi hanzarin sanar da mijinta domin na san zai fi kowa jin daɗi. Na tabbatar zai yi maka kyautar ban girma. Miƙewa yayi ya soma tattakawa har ya sa kai zai fice ya ji muryar likitan na faɗin, wannan takardar magungunan ta ce da za a siyo kuma ana buƙatar su da hanzari. Jiyowa ya karɓi takardar ya fice ba tare da ya tanka wa likitan ba. Shi kam likita ko a jikinsa nan ya shiga abin da ke gabansa. Anwar kuwa tun da ya fito yake jin kansa na yi masa zafi. Tunani na sake cinkushe kwanyarsa, har ga Allah bai san ta inda zai so mai yi wa Umma bayani ba. Haba Zara, me yasa zaki aikata haka? Zara ya faɗi hakan a cikin ransa.
Kai tsaye wajen magunguna ya nufo ya siya, kana ya wuce ɗakin da aka kwantar da Zaran. Har yanzu bacci take yi. Husna na zaune akan kujera daga gefen gadon ta zuba hannayenta saman kuncinta. Lafiya yaya, menene ya faru? Ta watsa masa 'yan tagwayen tambayoyin lokacin da ya shigo ɗakin, fuskar san babu walwala, cike da maɗaukakin damuwa tattare da shi. Miƙa mata takardar da likita ya bashi yayi ta gwajin da yayi wa Zara har ya tabbatar da samuwar abin da ke jikinta, yana mai neman waje ya zauna da bas. Hannunta na rawa ta sa hannu ta karɓa, tana warware takardar. Lokaci ɗaya ta soma zare idanuwanta tamkar idanun nata za su baro mazaunansa su fito. Tuni jikinta ya soma rawar mazari, a hankali ta ce, "Ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kwarai Husna, abin da ya ce da ni kenan, kuma shine abin da sakamakon ya nuna musu. Na shiga uku. Haba yaya, me yasa zaki bari shaɗan ya ribace ki haka har ki ci amanar iyayenmu? Da wacce fuska za mu fuskance su mu sanar da su mummunan labarin nan? Zaman dirshan tayya ƙasa tana sulalar da ruwan hawaye, tsoro da fargabar ta ɗaya shine mahaifinsu. Babu tantama zai iya rasa rayuwarsa silar jin wannan mummunan al'amarin, domin mutum ne da ke ɗauke da ciwon zuciya, wanda kuma likitoci sun sha horar da su akan su guji dukkan abin da zai harba zuciyarsa fiye da yadda ake so. Bari in je gida Husna, ke ki zauna domin dole Umma ta san wannan zancen. Cewar Anwar yana miƙewa tsaye da nufin barin ɗakin. Ba zan iya zama ba, wallahi ba zan iya ba yaya, domin hankali na yanzu kacokam yana kan su Abba ne, dole ne in zama a kusa da su. A'a, ita ma tana buƙatar wani a kusa da ita, domin da zarar ta farka na san za ta buƙaci wani abin da za ta sanya a cikinta. Bari in leƙa in siyo wani abin da za ta iya ci. Daga haka ya sa kai ya fice daga ɗakin. A hankali ta miƙe ta koma kan kujera ta zauna, tana tallafe kumatunta. Kallon Zara take yi cike da tausayinta da tausayin halin ta jefa kanta a ciki. Har Anwar ya dawo ya kawo mata takeaway na abin da za su ci ita da Zara, tana sake-sake da fargabar halin ɗimar da iyayen nata za su shiga. Ko da Anwar ya je gida, sallama ya yi wacce ta ankarar da Umma da Abba da ke zaune, yana tambayar ta Zara da sauran yaran gidan. Shiru, bai ga motsin kowa ba idan ka ɗauke Mustapha da ke kusa da su. Tunanin abin da za ta faɗa masa take yi, san bata saba da ƙarya ba. Kuma ko kaɗan ba ta so ta yi masa ƙarya. Anwar ka dawo? Ta miƙa tambayar ga Anwar da ya shigo falon yana mai zama akan kujera. Na dawo Umma. To madalla, yaya jikin nata? Da sauƙi, ya bata amsa a taƙaice. A daidai nan ne kuma Abba ya zuba musu namujiya yana jiran jin ƙarin bayani daga gare su. Wace ce babu lafiya da har suke ɓoye masa? Shiga daga ciki, zan shigo cikin, ta bashi umarni. Babu musu ko ya miƙe, sai dai maganar Abban nasa ta hana shi ƙarasa aiwatar da nufinsa. Koma ka zauna. Bai Musa masa ba, ya koma ya zauna daga inda ya tashi. Ba na son ƙarya ko jayayya. Wace ce babu lafiya? Amsa kawai nake buƙata ba kwana-kwana ba. Kallon Umma Anwar yayi, zuciyarsa na cike da zulumi, sai dai tabbas an zo magaryar tuƙewa da dole abban nasu ya san halin da ake ciki tunda babu yanda suka iya. Ko babu komai cikin zai fito kuma zai bayyana, kuma dole Abba zai gani. Magana nake maka kayi shiru. Wace ce babu lafiya ban sani ba. Zara ce, ya bawa Abba amsa jiki a mace, murya a sanyaye. Me ke damunta kuma tun yaushe? Da sauri Umma ta tafe zancen ta hanyar farta. Babu komai malam, kawai Husna ce ta shiga ɗakin sai ta iske ta kwance babu numfashi, amma babu komai, komai zai daidaita. Abu kenan, baki taɓa yi min ƙarya ba, baki taɓa ɓoye min abu ba, sai gashi yanzu kina ta neman ki yi min rufa-rufa. Me yasa ba kya so na san gaskiyar abin da yake wakana ne? Ya faɗa yana kallon fuskar Umma. Ba haka ba ne malam, gaskiyar kenan fa, babu komai. Har wannan ma yayi maganar mai cike da tambaya yana ɗago mata takardar da ya tsinta a ɗakin su Husna. Daram sautin da ya fita kenan daga ƙirjin Umma da Anwar. Fuskokinsu ɗauke da tsoro da tashin hankali suke bin malam ɗin da kallo. Nace har wannan ma? Ya sake maimaita tambayar. Murya na rawa Anwar ya buɗe baki zai yi magana, malam ya dakatar da shi. Ba kai na tambaya ba. Ya ɗan ja numfashi kafin ya sake furta. Kin yi shiru baki ce komai ba. Numfashi ta sauke tana jin babu daɗi. Yau ɗaya sanadin wannan al'amari ta yi wa malam ƙarya. Me yasa ta ɓoye masa wani sirri? To, amma babu yanda ta iya tunda kamawa ta yi. Ban yi haka da nufin yi maka ƙarya ba, sai dan na rufe sirrin gudun abin da kaje ya dawo malam. Menene amfanin kasancewa ta uba a wajen Abu? Shin ba zan iya sanin halin da iyalina ke ciki ba kenan? Ba haka ba ne malam, ta faɗa tana neman girgiza kanta. To me kenan? Babu komai fa, a yi haƙuri. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Anwar ya miƙe da nufin barin falon. Tunda dai yanzu komai ya wuce, malam ɗin ya san halin da ƙanwar tasa take ciki. Me aka ce yake damunta? Kuma bana so ka ɓoye min komai. Zuru Anwar yayi yana kallon iyayen nasa, baya jin zai iya sanar da su gaskiyar abin da ke faruwa. Hawan jini ne, amma bai yi ƙarfi ba. Ya samu kansa da bawa malam wannan amsa.
Baka yi min ƙarya, baka kaucewa umarnina, sai gashi yanzu ka kauce kan hanya. Ka faɗa min gaskiyar binciken da likitoci suka yi, domin jikina yana bani ba iya wannan ne gaskiyar al'amarin ba. A hankali Anwar ya zare jiki ya zauna, ya tura hannunsa cikin aljihunsa, ya fidda takardar sakamakon da ya taho da su, ba tare da ya warware ba, ya ajiye a gaban su Umma, yana sunkuyar da kansa ƙasa. Ya ɗauki tsawon wasu daƙiƙu kafin ya iya farta, wannan ita ce takardar sakamakon gwaje-gwajen da likita ya yi wa Zara, kuma ya tabbatar min da cewa bincikensa ya nuna masa tana ɗauke da juna biyu na tsawon watanni 3, sannan kuma tana ɗauke da hawan jini. Yana kaiwa nan a zancensa ya shiru ba tare da ya ɗago ya kalli iyayen nasa ba. Ciki, Umma ta yi maganar da ƙarfi kafin ta sake furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Zainabu Abu. Me nake ji haka? Ciki a cikin Zara? Abba ma hailala da salati yake yi yana ambatan sunan Allah. Idanunsa a rufe ruf, ya gaza koda motsawa. Zara, me yasa kika aikata wannan ɗanyen kuskuren? Me yasa zaki saka mana da haka? Cewar Umma tana sharar da ruwan hawaye. Sai a sannan ne Abba ya buɗe idanuwansa, ya ɗauki takardar yana nazarinta. Tabbas Anwar ba ƙarya ya faɗa masa ba, gaskiya ce. Gaskiyar ta haifar masa da wani irin sukuwar doki a zuciyarsa. Gaskiyar take shirin jefa shi a tsaka mai wuya. Tashi ka je Anwar. Cewar Abba yana sake damƙe takardar a hannunsa. Bayan fitan Anwar shi ma ya miƙe ya shige ɗaki ba tare da ya ce wa Umma komai ba. Umma kuwa ko kaɗan ta kasa motsawa, jin da take yi a ɗaure ta mau tamkar ɗaurin huhun goro. A can asibiti kuwa awa guda ta shafe kafin ta iya farfadowa da wani irin kuka ta farka mai tsuma zuciya. Allah ya isa tsakanina da kai Abdul, Allah ya isa, ba zan taɓa gafarta maka ba. Ka cuce ni, ka cutar da rayuwata, ka dasa mata faman da har abada ba za ta taɓa warkewa ba. Me yasa ka ci amanata? Me yasa zaka yaudare ni? Ihu take tana sumbatu, abin da ya farkar da Husna kenan daga baccin da ya awon gaba da ita. Da sauri ta taso, tsam ta dawo gefen bakin gadon da Zara ke kwance, ta soma riƙe yayar tata tana son lallashinta. Sai dai tuni ta yi nisan da ba za ta iya fahimtar kalaman Husna ba. Dan Allah ki yi shiru yaya, ki manta komai domin halin da kike ciki. Ba zan iya ba Husna, ba zan iya daina kukan nan ba. Ina jin wani abu a nan yana suka na, ta yi maganar tana nuni da saitin zuciyarta. Duk da haka yaya, ki ɗauka ƙaddara ce wadda ta riga fata. Kar ki manta ita fa ƙaddara ko da yaushe ita ke yi wa fata zagi. Kuma idan bawa ya yi haƙuri ya karɓi jarrabawar da Allah yake yi masa har ya yi nasarar cinye ta, ba ƙaramin gwaggwaɓar lada zai samu ba. Don Allah ki manta komai, ki cire komai daga cikin zuciyarki. Shiru ta yi tana jin kalaman Husna na ratsa kowane sassa da lungu na kunnenta. A hankali ta soma share hawayen da ke shimfiɗe saman kuncinta, ta soma kallon Husna. Husna, na aikata kuskure mafi muni, wanda na tabbata duniya za ta yi Allah wadai da ni, iyayena za su ƙyamace ni. Ki faɗa min me zan yi na gyara abin da na aikata. Na cuci kaina ƙanwata, na gaza fahimtar ki, har sai da a yanzu tusa ta ƙare wa ɗan bodari. Husna, na aikata zina, na siyar da mutunci na ga wanda ya juya min baya. Ishiru dan Allah yaya, ki daina faɗin haka. Dukkaninmu mun san komai, Abba ne kawai bai san me ke faruwa ba. Kuma Umma ba ta fushi da ke, ta fahimce ki. Na tabbatar shi ma Abba idan har ya sani to zai fahimce ki. Ki kwantar da hankalinki dan girman Allah kin ji? Ba zan iya ba Husna, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na je na ga Umma da Abba. Ki ce musu su zo su sallame ni ko na sallama kaina. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin zare abin ƙarin ruwan da ke tsintsiyar hannunta. Da sauri Husna ta miƙe ta fice daga ɗakin. Cikin ikon Allah ta yi gamdakatar da likitan da ya duba Zara, nan ta sanar masa ta farka. Bai tsaya jan aji ba, ya yi gaba don duba yanayin jikin nata. Suna shiga suka same ta tsaye da alama tana shirin fita ne saboda gajen haƙuri. Yaya dai Zara, cewar likita yana ƙarasawa dab da ita. Rintsa idanuwanta ta yi, ko kaɗan ba ta jin tana son sake yin ido huɗu da wani namiji. Ita a yanzu ma ji take yi tamkar Abdul ɗin ne a gabanta. Hakan ne ya haifar mata da matsawa dab da shi, ta ɗaga hannu ta kwashe shi da mari. Biyo ni ka ƙarasa ni, macuci, ta yi maganar cikin fushi da zallar ƙiyayya. Ga Lala Husna ke binta da kallo, kafin ta yi yunƙurin ƙarasawa inda take ta soma girgiza ta. Menene haka yaya? Kin san kuwa abin da kika aikata? Wannan fa likita ne, ba mutumin da kike tunani ba. Sai a lokacin ne gizon da idanuwanta ke yi mata ya ɗauke. Nan take ta ji wani nauyi ya sauka a kanta, kunya ta dabaibaye ta. Ka yi haƙuri don Allah, ta faɗa cikin murya a sanyaye. Shi dai likita bai iya cewa komai ba, sai kallon mamaki da yake binta da shi. Me zai sa har ta mare shi? Ko tana tunanin ba shi da kirki ne? Kai a'a.
Haka yi ta sake-sake ba don kar ya tafka kuskure ba da ya nuna mata ko shi ɗin wane ne. Shafshaf ya duba ta ya rubuta mata sallama dan shi ma a yanzu baya jin yana ƙaunar sake kallonta ko kuma kulawa da ita. Kuma uwa uba ai jikin nata da sauƙi. Magunguna ya sake rubuta musu tare da ba su umarni su kiyaye shan magani bisa kowace ƙa'ida kafin ya fice daga ɗakin ransa a matuƙar ɓaci. Ko ma menene ya faru da ita bai dace ta ɗauki hannu ta zabgawa mutum mari ba, ko da yake wataƙila ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a